Na'am, to wannan kuma ita ma ta ɗan so ta yi kama da waccan. Take cewa, don Allah dakta, me yake sawa gwiwa wani lokaci ya ringa gocewa kuma sai ya koma da kansa? Na gode, daga Suleiman Wandali.
Well, gocewan gwiwa kala biyu ce. Akwai gocewan patella, wato kokon gwiwa na saman nan. Akwai kuma gocewan ita kanta gwiwa. Idan na fara kan patella, ita wannan kokon gwiwa kenan, in tana gocewa, na yi magana wata lokacin na ce akwai na halitta, wani haka kashi, wani haka patellan shi take tana da laushi, kashin da wannan tendon da suka riƙe ta suna da laushi sosai, zama tana iya gocewa kuma ta dawo. Idan kuma kafa ce gaba da take gocewa, to yana da abin da ake cewa instability, wato ko rashin tsayawan kafa, wanda shi wannan ya samu asali ne daga rashin ƙarfi na farko, rashin ƙarfi na ita gwiwa, sai kuma rashin kwari na su, kamar abin da na cewa last time na magana akan ligaments da kuma tendons. Su wannan tendons da ligaments su suke riƙe kowane joint da ka gani. So idan aka samu matsala na rashin kwarin su ko kuma ɗamewar su, ɗamewa shine a samu overstretching, so sai ya zama yanzu maimakon da idan suka kai wani kamar mataki na ɗamewa su tsaya, sai zama sun ƙara da yawa, sai zama kafa tana iya gocewa. So yawanci gaskiya mai wannan gaskiya yana buƙatar abin da ake cewa extensive treatment. Extensive treatment shine sai an wani ma sai an haɗa da yi mai casting, wato ko POP, domin a samu wannan ligaments koma. Wani kuma da normal knee rehabilitation, wato ko saka shi akan wasu exercises da kuma amfani da wani abin da ake cewa knee bracing ko kuma knee support. So zai amfani da shi, insha Allah za a samu sauƙi. Wanda kaga ba wani mutum da mutum zai yi a gida. Yana buƙatar wannan, baya buƙatar ma shan magani ko gyare-gyare haka a gida. Abu ne da ke buƙatar immobility, wato ko immobility shine a tsaye da gurin, a ci gaba kuma da wasu motsa jiki. Motsa jikin kuma gaskiya yawanci akwai abin da ke cewa programmed exercises, wato ko wasu motsa jiki da iya na wannan condition din ne, wanda zaka iya zuwa ka yi da kanka kuma ya zama kana ta'azzara abin maimakon ma kana rage abin. Shi wanda zai saka akan wannan motsa jiki ya san iya tsokokin da kuma ligaments da tendons da suke zama ba su da ƙarfi, to shi su zai identifying, sai ya zama mai da su masu ƙarfi, sai ya samu wanda wani gaskiya in ma ya ta'azzara ya wuce lokacin da wani sai an yi kamar aiki, abin da ake cewa tendon ko ligaments repair, wanda sai orthopedic surgeon sun shigo, sun an buɗe kashin, an wani ɗinke-ɗinke haka da wani gyare-gyare a cikin gwiwa, sai a samu wannan. Amma mafi yawanci inda bai ta'azzara ba, gaskiya a fannin mu na physiotherapy ana treating wannan problem din, kuma completely mutum zai warke ya rabu da wannan instability, insha.